Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon littafi mai suna Macen Sirri, littafin marubuciya Zainab Habib, wato Mom Islam. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan littafi ya ƙunsa. Kar ku manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Macen Sirri, babi na farko. A can ƙasar Abuja, Rugar Madaki. A can ƙasar unguwar akwai wani jeji da ya kasance yana ɗauke da Fulani. Wasu ba sa jin Hausa, wasu ko saboda suna tallan nono suna jin Hausa. Rugar Ruwaji ta kasance tana ɗauke da shanaye masu yawan gaske, kasancewar Ruwaji mutum ne mai arziki. ‘Ya'yansa uku, da Modibbo da Usmanu da Ramatu. Modibbo shi ne babba, sai Usmanu ke bin sa, Jamila ce autarsu, tana da shekaru 15. Yayan nata kowa ya doshi 32, Usmanu shekararsa 20. Sun yi karatu Islamiyya da na boko mai zurfi. Duk da karatun da suka yi, ba su yi yunƙurin barin jejin ba saboda ji suke yi rayuwar nan ta fi musu daɗi. Matarsa wacce 'ya'yan suke kira da Dada, tsohuwar kirki ga son mutane, ita dai a burinta idan da Ruwaji ya yarje mata da tuni ba ta jejin nan. Ko da yaushe tana magana sai ya ce mata ai komai da lokaci. Ranar Juma'a rana ce da Jamila take cin ado sosai kuma ba ta tallan nono ko ɗaya, kuma babu wanda yake matsa mata saboda sun san irin ƙoƙarinta. Bayan ta yi wanka ta fito ɗaure da zanin atamfa ta nufi ɗakinsu, kasancewar sun zo zama a gurin har da gini suka yi kuma filin nasu ne. Man shafawa ta ɗauko ta zauna bakin gado tare da lakato man ta shafa jikinta tare da taɓa Dada da ke kwance ta ce, "Wane kaya zan sa?" Dada da bacci ya fara kama ta ce, "Haba Jamila, kullum ni ne mai zaɓa miki kaya, ki sa duk wanda kika ga ya miki man." Jamila na murna ta janyo jakar kayanta ta ciro riga da zani iri ɗaya da kallabi, zanin babu kalmasa ta ɗaura. Ta juya ta sa riga wai kar Dada ta ga ƙirgan danginta. Tana gama sawa ta fice ta sa takalminta na roba wanda ba kullum take sanya shi ba sai za ta yawon Juma'a ko kuma anguwa. Ficewa ta yi ta nufi ɗakin matar Usmanu mai suna Harira ta zauna tare da cewa, "Ina yayana?" Harira irin matan nan ne da ba ta ƙaunar ta ga danginsa sun raɓe sa. Ta yi ta yi ta yi akan su bar rugar nan su koma wani gurin, Usmanu ya ƙi, ya ce in har ba babansa ba ne ya bar ruga shi ma ya bari, gara ma ta daina wannan zancen. Harira ta taɓa baki ta ce, "Kin bani ajiyar sa ne da zaki tambaye ni?" Jamila ba baya ba gurin rashin kunya ta ce, "To idan ba a tambaye ki ba wa za a tambaya?" Ta fice da gudu tana murguɗa wa Harira baki. "Zan kama ki," Harira ta ce tana ƙafa. Jamila ta fita ta ci karo da yayin nata suna shirin shigowa gida shi da abokinsa. Tabbata Usmanu ya ce, "Ina za ki je ne Jamila? Na ga kin ci kwalliya." Jamila na dariya ta ce, "Yaya, yau fa Juma'a." Usmanu na dariya ya ce, "Au, ai na mance, ga abokina ya zo gurin ki." Durƙusa Jamila ta yi ta gaida abokin nasa. Abokin yayan nata ya amsa, yayan ya ba su guri, abokin ya riƙe hannun Jamila suka ɗan ƙara tafiya. Sai da suka yi nisa sannan ya tsaya ya ce, "Jamila, ba tun yanzu ba ina ɗawainiya da soyayyarki a zuciyata, ina fatan za ki amince in fito a matsayin mijinki." Rufe fuska Jamila ta yi kana ta ce, Ni na ce wa baba ba zan yi aure da wuri ba, karatu zan yi, kuma ya amince min." Murmushi abokin ya yi kana ya ce, "Na ji, ban katse ki ba, idan mun yi aure na yi miki alƙawarin barin ki ki ci gaba da karatu, kin ji?" Kasancewarta mai wayon gaske ce, "Laminu, ka yi haƙuri, ni karatu zan yi, ba zan yi aure yanzu ba." Ta juya ta dawo gida da gudu ta faɗa ɗakin nasu tare da sakin kuka a jikin Dada. Cikin firgici tare ta miƙe ta ce, "Wai mai ya faru ne Jamila?" Jamila da ke share hawaye ta ba wa Dada labarin kaf hirar da suka yi da Laminu, ba ta rage komai ba. Dada ta ce, "Jamila, amma ba haka ake yi ba, kin san Laminu yana da zuciya kuma abin da tunaninsa ya zo masa shi yake, baya duba abin da zai biyo baya. Ina ganin ki ba shi haƙuri ku rabu lafiya shine mafita." Jamila da ke kuka ta ce, "Ni fa karatu nake son yi, Dada." Dada ta ce tare da miƙewa ta fice saboda fitinar Jamila. Sai da Laminu ya daɗe zaune a gurin da Jamila ta bar shi ya yi dariyar mugunta tare da cewa, "Yaro man kaza, in ta san wani bata san wata ba." Ya miƙe ya bar gurin, kai tsaye gurinsu ya wuce ya sami mamansa wacce yake ce mata Fulani.
Tana zaune tana gyara masara, ya zauna kusa da ita cikin shagwaɓa fuska ya ce, "Fulani, na ce ina son yarinyar Ruwaji, ta ce ba ta so na. Wallahi duk abin da ya biyo baya su yi kuka da kansu." Gaban Fulani ne ya faɗi har da za ta haushi da faɗa, sai kuma ta sassauta murya kasancewarsa auta kuma shine ɗanta tilo, bayan shi ko ɓari bata kuma yi ba. A halin yanzu yana da shekaru 27 a duniya. Ta ce, "Laminu na, ka bi a hankali, ni da kaina zan je gidan in same su in yi musu magana akan kana son 'yarsu." Turo baki Laminu ya yi kana ya ce, "Ai ta ce ba yanzu za ta yi aure ba, kuma ta zage ni ma." Waro ido Fulani ta yi kana ta ce, "Ikon Allah, har Jamila ta kai matakin da za ta dinga yi wa na gaba da ita rashin kunya? To ai yayi, ka bar ni da su kawai." Ba tare da Laminu ya kula Fulani ba ya wuce ya bar ta zaune a gurin. Dandalin da suke zama shi da abokansa ya nufa, yana zuwa suka fara ɗago masa hannu, yawancinsu tsummokara ne a hannunsu na shaye-shaye da alamun ba damuwa. Laminu ya zauna cikinsu ya ce, "Kai ku dakata, wallahi ina cikin wani hali. Wai kamar ni Jamila ta ce ba ta so na, kuma na ga ƙiyayyata a cikin idonta, ina wallahi da sake." Abokan ne suka tuntsire dariya, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ai ba ka san abin da za ka yi ba, kawai ka bari ta fito da nono ka hura mata hodar nan da muke siyarwa." Tafawa suka yi, Laminu ya ce, "Gaskiya na gode da shawara, kwata-kwata ban kawo wannan tunanin ba, ashe gara da na zo gare ku, tabbas na gode." Abokan suka ce, "Kai dalla ware, tsakaninmu har da wata godiya ne?" Cikin muryarsu da ta kasance babu daɗin saurara. Karɓar nasu ya yi, shi ma ya bi sahu. Suna zaune a gurin har yamma ta yi saboda ba sana'a suke ba, sana'arsu ita ce siyar da hodar Iblis. Sun bugu sosai, ba sa tantance fari da baƙi. Lamin ya ce, "Mu haɗu gobe, ni na yi gida." Amsa masa suka yi da "A huta lafiya." Ya tafi yana tangaɗi. Kai tsaye ɗakinsa da ke ƙofar gida ya nufa tare da buɗe kwaɗon jiki ya shige ya faɗi juguf kan katifarsa yana surutai. Sallah kam babu magana, sai dai mu ce Allah ya ba mu alheri. Washe gari tun safe Jamila ta fito wanka, bayan ta shirya aka haɗa mata nono a robar fenti da fura da dambu da siga. Dada ta ɗora ta har za ta fita, Dada ta ce, "Baki ci komai ba, Jamila." Waro ido Jamila ta yi tana cewa, "Ai na manta, amma idan na je zan sha nono." To, Dada ta ce ta yi mata, Allah ya ba da sa'a. "Amin," Jamila ta ce ta wuce. Tana cikin tafiya ta haɗu da babanta, ta ce, "Baba, sai na dawo." Ya ce, "Jamila, Allah ya dawo da ke lafiya." Ta ce, "Amin." Ya wuce tana tafiya tana waƙa har ta iso ƙofar gidan su Laminu. Tsayawa ta yi ta gaishe da Fulani mahaifiyar Laminu. Amsa Fulani ta yi babu yabo babu fallasa, ta ce, "Ya maman naki?" "Lafiya," Jamila ta ce ta wuce tana ci gaba da waƙar ta. Ta yi nisa sosai tana shirin gyara hijab ɗinta da ya rufe mata fuska, ta ji an cafko bobs ɗinta. A razane ta fara kiciniyar buɗe fuskarta, hannunta ɗaya da ya riƙe da robar da ke kanta. Cikin muryarta siririya ta ce, "Don Allah waye? Ba na son iskanci." Laminu da ya rikice jin taurin mamanta ya ɓarar da nonon tare da ɗaga cak, still fuskarta a rufe yake, yana tafiya da ita yana waige. Ɗaya daga cikin abokansa ya zo da mashin suka haye. Tafiya suke sosai babu ko sararawa, sai da suka iso wani katafaren guri mai kama da store, ɗan ɗaki ne na ajiyar abinci. Mashin ɗin ya tsayar. Laminu ya ce, "Yauwa Arɗo, bar mu a nan, ka je ka sanya ihu ka ce ka ga wani ya gudu da Jamila." Jamila da ke cukwikwiye a hijab ta ce, To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin.